Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Zainab Ibrahim ce daga nan sashen Hausa Radio France International RFI ke muku lale marhaban da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. A yau shirin ya yi duba ne kan yadda ake ƙara samun ci gaba a karatun mata a yankunan karkara. Za ku ji yadda a karan farko aka samu wata matashiya, Asiya Suleiman Ibrahim, da ta kammala karatun digiri a garin Falgore da ke ƙaramar hukumar Tagoguwa a jihar Kano, Najeriya. Duk kuwa da kasancewar garin ba sa baiwa mata damar yin karatun boko saboda yanayin al'ada da kuma tsangayu da ke kewaye da su. Yankunan karkara dai na kan gaba wajen kawo nakasu a ci gaban karatun 'ya'ya mata. Wasu matan da wayansu ba su taɓa taka aji da sunan karatu ba, wasu kuwa a matakin firamare karatunsu kan tsaya, yayin da ƙalilan ke kaiwa karatun sakandare. Koya ake kallon ci gaban nan da aka fara samu a yankunan karkara? Baƙin da muka gayyata sun haɗa da ita kanta matashiyar da ta fara kammala karatun digiri a garin Falgore, wato Asiya Suleiman Ibrahim, da kuma Malam Ali Ɗan Abba, kwamishina na biyu a ma'aikatar zakka da ke Kano. Amma kafin nan, wakiliyarmu daga Kanon Najeriya, Aisha Shehu Kabara, ta aiko mana da wannan rahoto.
Rayuwata.
A mafi yawan iyayen karkara, yin karatun 'ya mace koma baya ne ga al'adarsu, a wata fuskar kuwa danganta hakan suke yi da addini. Sai dai ko ya yaran ke kallon matakin?
Mu a gidanmu, abin da ya sa ba ma zuwa boko, abin da ka tashi ka gani ana yi a gidanku da shi za ka tafi kai ma. Mu tahi muka ga a gidanmu kawai sana'a. Idan mace ta ɗan girma, kawai sai dai a fara ɗoro mata talla, tana zuwa cikin birni tana samo kuɗi, ita ma ta ɗan samu abin da za ta rufa wa kanta asiri da na iyayenta.
Ka ga mu a gidanmu ba ɗau boko a wani abun ba. Sannan kuma mu talla muka gani ana yi a gidanmu. Shi sa ma ba mu ɗora kanmu wai dole sai mun yi boko ba.
Masu iya magana suka ce zamani riga, domin kuwa ɓangaren maza ƙin auren matar da bata da ilimi suke yi, ko don kuwa tarbiyyar yaransu.
Kuma yanzu ilimin zamani abu ne wanda gaskiya dole da shi ake tafiya. Saboda ka ga su harkar zamantakewar rayuwa ma, za ka iya zuwa yaro yana makaranta, ƙila yana buƙatar wani assignment da za a mishi daga makaranta, kuma ita ba ta da wannan ilimin.
A gaskiya ba zan iya auren ta ba, saboda ai kaga ta yawo a gari, kowa ya san ta, wasu daga cikinsu ba su da kamun kai. Hakan ne zai hana ni in auri mai talla.
Masana a ɓangaren ilimi na kallon muddin matan karkara suka shigo ilimi na zamani, hakika duniyar za ta ci gaba. Dr. Idris Salisu Rogo, masanin halayyar ɗan Adam.
Babu wata al'umma da za ta ci gaba da za ta samu kyakkyawan makoma matuƙar ta yi watsi da 'ya'ya mata. Domin ita 'ya mace ita ce wacce take zuwa ta yi aure, ta haihu, ta koyar da yaro, ta tasar da shi, ta mishi tarbiyya, wannan yaro ya zo ya tasa ya zama wani abu. Idan ko ba a kula da ita ba, ba za ta samu ƙwarewar da za ta kula da 'ya'yan da ya kamata ba.
Ilimantar da ɗiya mace wani mataki ne na gina ingantacciyar al'umma. Da fatan masu ruwa da tsaki za a tashi haikan.
RFI.
An gaishe da Aisha Shehu Kabara da rahoton nan. Yanzu sai tattaunawarta da Asiya Suleiman Ibrahim, matashiyar da ta fara kammala karatun digiri a garin Falgore da ke karamar hukumar Goguwa ta jihar Kano, Najeriya.
Ubangiji ni dai dama ya kimsa mun san wannan ilimin tun ba yanzu ba. Shine abin da ya ƙara ƙarfafa mun gwiwa ma in tashi ni ba ma dan wai kaina ba, ko da dan ƴaƴana ne dan tarbiyyanta.
To wai kamar a ɓangaren su ƙawayenki, ba a dinga wani ɗan cece kuce ko ana nuni da cewa gashi kin dage sai karatu kike daga nan zuwa nan ba?
Ok, to ni dai kam tun da ne ba ma zama muke samu da su ba. Duk wacce maka haɗu da ita kawai gaisawa muke a wuce a wuce. In ma suna yin haka ni ban sani ba. Duk da na san cewa ba za su rasa yin ba a baya. Sai dai kawai dai in sun haɗu da ni za a ce a wance ya karatu ya kaza, shikenan na wuce su wuce, shikenan ba wani abu tsakanin da su. Kuma ko suna faɗa ɗin ma ba su sani ba, tunda ba tsayawa nake na shiga shirin su ba, balantana in sani.
To wai shi wannan goyon baya da ya samo asali ne daga mahaifiya ne ko mahaifi?
Eh to, wannan goyon bayan gaskiya ya samo asali ne daga mahaifina. Mahaifina duk da ba department ɗin yake so ba, cewa na tashi a Arabic, amma kuma me yana ƙarfafa min gwiwa saboda cewa ne ina so. Duk da haka ya ga cewa tunda na ce ina so kuma ba wai abu ne na ɓacin wani abu ba, ba kuma wai abu ne dai na ci gaba. Sannan kuma zai amfani ne amfani al'ummar da muke tare da su.
Mai sauraro ya ji an ce mace ta farko wacce ta fara digiri a wannan gari. Zai so ya ji digirin an yi ta a ina ne?
Eh to, digirin da na yi, na yi ta a ƙasar Nijar, a Jami'atul Islamiyya bin Niger ake kiranta jami'a. Daga Faransai kuma suna ce mata Islamic University Arabic.
Wane irin nasarori kike hango wa kanki game da shi kansa wannan karatu da kika yi kawo yanzu ma da ba a kai ga gama shi gaba ɗaya ba?
To da farko dai gaskiya na fara hango wa kaina nasarori daban-daban. Na daga ciki na fara hango wa kaina nasarar insha Allahu ina sa ran cewa insha Allahu zan tarbiyyanci 'ya'yana ta hanya ba gama garin hanya kamar mu inda ake a ƙauye ba. Kenan cewa ilimi na zai mun amfani ta wannan ɓangaren. Sannan kuma yarana ba za su tashi da ci baya irin na ƙauye ba cewa ba su samu foundation mai kyau ba. Za su samu foundation mai kyau saboda me na yi kuma zan tsaya koya musu haka. To sannan nasara ta biyu kuma zan iya cewa haka abun mamaki gashi na gama karatu kuma kusan duk wani abu in ya taso in dai ana neman mai irin level ɗina ko wani abu ana nema na. Ni kaɗai ce a garin amma kuma sai ana nema na. To shine ma daga cikin dai nasarorin dai akwai wannan. Shine ma abin da ya bani mamaki. Ni ban ma taɓa kawo haka a rayuwata ba.
Wannan haka yake, waƙar ilimi kuka saurara daga bakin Umar M. Sharif. Ba tare da ɓata lokaci ba sai tattaunawar shirin Rayuwata da Malam Ali Ɗan Abba, kwamishina na biyu a ma'aikatar zakka da ke Kanon Najeriya.
To shi addini bai yadda a zauna da jahilci ba. Ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai yayi maganar cewa ma neman ilimi wajibi ne, farilla ne akan musulmi namiji da kuma musulma mace. To wannan yake nuna cewar babu inda aka tawaye mace aka ce ita ba za ta yi ilimi ba. Addini ya ba ta dama, domin ba a yin rayuwa da jahilci. Ita ce take ba da tarbiyya, ita take kula da yara. To wannan ya gwada kenan ashe idan babu ilimi, to ya za a yi a samu abubuwan da ake gudanarwa ma, ta kama daga yin sallama, koyon cin abincin yaro da sauran wasu abubuwa daban-daban. Don haka babu ta inda shari'a ta tawaye mata, mata a nemi ilimi a yi karatu.
Har kawo yanzu akwai waɗanda ba su yarda da zamani ba. Menene matsayin zamani a addinance, musamman ma ta fuskar addini, fasaha da sauransu?
To kusan babu abin da shi addini bai riga ya yi ba, domin abu ne na Allah Tabaraka wa ta'ala da ya saukar da shi, kuma duk wani muƙaddari na abubuwa Allah ya riga gama tsarawa. Yanzu kamar ilimin nan na boko wanda yake a baya babu shi. To amma wannan ba yana nufin cewar addini bai san da mazauninsa ba. Abin da yake da akwai, duk lokacin da aka ce ga wani abu matuƙar bai saba da addini ba, to abin da ake aunawa kenan. Don haka kada mutane su ce ba za su karɓi wannan sauyin ko kuma wannan alkhairin da ya zo wa mutane ba. Kawai in ya ci karo da addini ne, to wannan kuma addini ba zai karɓe shi ba.
To a ƙarshe ko akwai dai jan hankalin da za a yi game da dai ilmantar da 'ya macen da yake da shi?
To abin jan hankali a nan shine ga su mazaje, tunda su ne waliyan waɗannan mata, ya kamata su gane rayuwa ba irin baya ba ce. Da yawa yanzu ana cizon ɗan yatsa game da waɗanda suka tawaye wa waɗannan mata damar ba su damar su yi ilimi su yi karatu. A yanzu dole akwai fahimtar cewar muna da buƙatar likitoci, saboda ma ko babu komai kulawa da 'yan uwa mata, iyaye mata, to ya zama wajibi cewar a bari su je su yi. A aikin ɗamara ana tsare mata, ya kamata a ce akwai mata ta wannan fannin da wurare daban-daban ga sunan wanda yake mata akwai buƙatuwarsu a wannan wurare, to ya kamata cewar mazaje su ba da dama.
Tattaunawar Aisha Shehu Kabara da Malam Ali Ɗan Abba, kwamishina na biyu a ma'aikatar zakka da hubusi da ke Kanon Najeriya.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Gare ku masu saurare, ko ya kuke kallon wannan ci gaban da aka fara samu a yankunan karkara kan batun ci gaban karatun yara mata? Sai mun ji daga gare ku. A madadin sashen Hausa Radio France International RFI, musamman Aisha Shehu Kabara da ta taimaka wajen haɗa shirin. Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.